Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Kunnen Kanawa. Shirin Kunnen Kanawa shiri ne da ake karanto maku littattafai mabambanta domin ɗebe maku kewa su kuma zama darsa ga al'umma. A wannan karo muna ɗauke da
karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. To mai sauraro, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Sadauki Awaisu ke baiwa ‘'yarsa Alfila labarin yadda aka yi Shukura ta ci su da yaƙi, inda har yake ce mata, yanzu ke kaɗai ce kike ganinta a cikin ainihin siffarta, hatta ni da sarki a cikin siffar sarki muke ganinta. Ko da jin wannan batu sai Alfila ta juya ta kalli Shukura ta ce, yanzu me kike son na yi maki, ki ƙyale mahaifina ba za ki kashe shi ba? A daidai na muka dakata a shirin da ya gabata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Sa'ad da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu daga bakin Alfila sai ta tuntsire da dariyar farin ciki, sannan ta turmuƙe fuska tamkar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwa ta ce, abu na farko da nake so ki shine ina so ki cire ɗamarar da ke jikinki ki ajiye ta a gefe ɗaya, sannan da baki wuta ki ƙona ɗamarar da hannunki. Abu na biyu da zaki yi shine zaki koma can kofan gari tare da ni, kuma zan je ne a siffar mahaifinki domin mu tarbo su Sarki Sahibul Kairi, mu shigo da su har nan cikin fadar domin na hallaka su cikin salin alin, sannan na ɗauke ki na tafi da ki. Ko da jin wannan batu sai Alfila ta miƙe tsaye daga kan mahaifinta ta dubi Shukura ta ce, yanzu menene tabbaci idan na aikata duk abin da kika umarce ni ba za ki taɓa lafiyar mahaifina ba? Da jin wannan tambaya sai Shukura ta yi murmushi ta ce, za ki same ni mai cika alkawari idan har kika aikata abin da na umarce ki. Alfila ta ce, aiki ba mai cika alkawari ba ce, idan da mai cika alkawari ce ba za ki taɓa cin amanar mijinki ba Sarki Barusa, tunda bai rage ki da komai ba a rayuwarsa. Sannan ya nuna maki tsananin ƙauna kamar yadda uwa ko uba yake son ɗansa da suka haifa. Ko da jin wannan batu sai Shukura ta fusata ta sake nuni da hannunta zuwa kan Sadauki Awaisu, kawai sai wannan sarƙar ta sihiri ta ƙara matsa Sadauki Awaisu ta mau fiye da karan farko. Awaisu ya kurma uban ihu, wannan karan har sai da ƙashin ƙafarsa ya karye ya yi ƙara ƙal. Alfila ta rusa ihu kuma ta zara takobinta ta yi kan Shukura da nufin ta sare ta. Sai Shukura ta daka mata tsawa ta ce, idan kika ƙaraso inda nake zan ƙarasa mahaifinki. Kawai ki yi abin da na umarce ki, ba ki da wani zaɓi. Cikin ƙarfin hali Awaisu ya dubi Alfila a lokacin da gaba ɗaya fuskarsa ta cika da gumin wahala ya ce, na gaya maki kada ki bi umarninta da dai ta umarce ki ki ci amanar su Sarki Sahibul Kairi waɗanda suka sha wahala suka ɗauko ki daga cikin fadar Shamzubal Azuwas kuma suka kawo ki har nan domin ki sadu da ni, ai gwara ki bari ta kashe ni. Fata na shine kada burin ta ya cika, tunda ta kasance azzaluma wadda za ta haddasa zalunci da baƙin mulki a doron ƙasa. Ya ke ‘yata, na gani a cikin madubin tsafi na cewa kin karɓi addinin Musulunci a gurin Gimbiya Humaira tun kafin Shukura ta zo garin nan, kuma ko kaɗan bana baƙin ciki da hakan. Dama shiri na shine da zaran kin dawo gare ni, ni ma na karɓi wannan addini kuma na sa sarkinmu shi ma ya karɓa domin gaba ɗaya al'ummar ƙasar nan su ma su karɓe shi. Ya ke ‘yata, in kika bi umarnin Shukura duk wannan shirin ya tarwatse kenan. Ina tabbatar miki da cewa ni da sarki duk mutuwa za mu yi. Lokacin da Sadauki Awaisu ya zauna a zancensa sai hankalin Alfila ya dugunzuma ta rasa abin da za ta yanke wa kanta hukunci. Kawai sai ta kama kallon fuskar sarki da na Sadauki Awaisu, a sannan kuma sai ta dubi Shukura wacce ke tsaye tana murmushin mugunta. Alfila ta kama sake-sake a cikin zuciyarta, bayan ta ɗan yi nazari a cikin zuciyarta sai kawai ta kwance wannan ɗamara da ke jikinta ta ajiye a gefe ɗaya. Ko daga nan haka sai Shukura ta bushe da dariyar mugunta da farin ciki. Nan take Shukura ta yi tsafi sai ga wutar icce ta bayyana a hannunta. Kawai sai ta miƙa wa Alfila wutar, sai ta karɓa, sannan ta ce da ita, maza ki ƙona wannan ɗamara. Alfila ta nufi inda ta jefar da ɗamaran tana waigen Shukura da Sadauki Awaisu, hawa yana zuba daga cikin idanuwanta. Kai da gani ka san ba a san ranta za ta ƙona wannan ɗamara ba, sai bisa dole tun da baya da za ta yi. Shi kuwa Sadauki Awaisu sai takaici ya rufe shi, bai san sa'ad da ya matso ƙwallar baƙin ciki ba. Shi kuwa sarki dama ya daɗe yana ta kukan zuci da zahiri bisa halin da ya tsinci kansa ƙarƙashin ikon Gimbiya Shukura a matsayinsa na sarki guda mai cikakken iko. Amma sai yadda aka sarrafa shi tun daga shi an ƙwace masa karagarsa da jama'arsa. Tun daga ranar da ya buɗe ido daga bacci ya ga Shukura tsaye a kansa bai ƙara miƙewa zaune ba. Yana kwance kan gado a ɗaure. Shukura ce ta ci gaba da zartar da komai na sarautar ƙasar.
Haka Alfila ta dosa na wannan wuta akan wannan ɗamara tana ji tana gani. Nan take ɗamarar ta kama cin wuta, cikin daƙiƙa kaɗan ta ƙone ƙurmus ta zama toka. Ko daga nan haka sai Gimbiya Shukura ta bushe da dariyar farin ciki, ta ce, yanzu kin bi umarni na ɗaya da na biyu, saura na uku kawai. Sai ki biyo ni a baya mu je can ƙofar gari inda kika baro su Sarki Sahibul Khairi. Kafin mu tafi, ina mai gargaɗinki da kada ki kuskure ki ce zaki wani abu ba daidai ba a gare ni, domin kina yin ɗan kuskure ko kika ce zaki tona min asiri a wajen su Gimbiya Shukura a bakacin ran mahaifinki. Gama faɗin haka ke da wuya sai Gimbiya Shukura ta juya ta fice daga cikin turakar. Alfila ta bi ta da sauri a lokacin da Sadauki Awaisu ya bi su da kallo kawai cikin tsananin takaici da baƙin ciki, hawaye na kwarara bisa kumatunsa. Gimbiya Shukura da Alfila suka jera suna tafiya a cikin harabar gidan sarautar tamkar babu wata damuwa a tsakaninsu. Abinda idanun jama'ar ke gani shine sarkinsu ne tare da Alfila 'yar sarkin yaƙi. Don haka duk inda suka wuce sai a yi ta kallon su cikin matuƙar mamaki, domin an san cewa Alfila ta ɓace tsawon shekaru, amma yanzu gashi ta dawo. Alhali an ce sarkin bokayen aljanun duniya ne ya sace ta, kuma babu mahalukin da zai iya shiga fadar sai ya karɓo ta. To wai shin yanzu yaya aka yi ta dawo gida? Amsar da babu wanda ya santa kenan a cikin al'ummar ƙasar. Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub da Gimbiya Shukura suna zaune a ƙofar birnin, sun gaji ainihin da jirar dawowar yariya Alfila. Har Humaira ta fara zargin anya kuwa lafiya, bai kamata su ci gaba da jiran gawan shanu ba. Cikin matuƙar damuwa Sarki Sahibul Khairi ya dubi Humaira ya ce, ya ke wannan jaruma mai abin mamaki, yanzu me ya kamata mu yi? Humaira ta ce, ai tun da yariyar nan ta daɗe ba ta dawo ba, lallai akwai abin da ya faru ba daidai ba. Saboda haka ina ganin cewa kawai mu shiga cikin garin nan ta kowane hali, ko da salama ko da tsiya. Nan take Humaira ta miƙe tsaye ta zara takobinta ta nufi bakin ƙofar. Cikin sauri Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub suka zara nasu takubban suka take mata baya. Ko da masu tsaron ƙofar suka hango su, sai su ma suka zazzara nasu makaman suka tsaya suna jiran isowarsu. Suna jiran isowarsu a rugun tsume. Ba zato ba tsammani sai masu tsaron ƙofar suka ji an daka masu tsawa daga bayansu. Cikin sauri suka waiga sai suka ga ashe sarkinsu ne tare da yariya Alfila. Cikin gaggawa suka dare suka ba su hanya, suka wuce ta tsakiyarsu suka nufi inda su Humaira suke. Humaira da Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub sai suka cika da tsananin mamaki lokacin da suka hango yariya Alfila tare da mahaifinta Sadauki Awaisu a tafe cikin nishaɗi. Awaisu riƙe da hannun Alfila. Da isowarsu sai Awaisu ya dubi Sarki Sahibul Khairi cikin tsananin farin ciki, ya rungume shi yana mai cewa, lale marhaban da sarki mai daraja wanda ya share mana hawayen baƙin ciki na tsawon shekaru. Lallai zan kasance mai taimakonka har zuwa lokacin da buƙatar ka za ta biya, ko da kuwa zan rasa rayuwata. Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Khairi ya cika da matuƙar farin ciki, ya janye jikinsa daga jikin Awaisu sannan ya bashi hannu. Ko da gaisawar tasu sai jikin Sarki Sahibul Khairi ya sanyi. Ba komai ne ya janyo hakan ba, face irin yanayin da ya ji hannun Awaisu mai tsananin taushi tamkar na mata. Awaisu ya dubi Sarki Sahibul Khairi ya ce, ya naga jikinka ya yi sanyi? Sarki Sahibul Khairi ya murmushi ya ce, babu komai, kawai na tuno da irin halin da kake ciki ne a yanzu na farin ciki bisa sake saduwa da ‘yarka Alfila. Tabbas na san cewa a yanzu babu wanda ya fi ka murna da kwanciyar hankali a wannan birni. Ko da jin wannan batu sai Awaisu ya bushe da dariya ya ce, tabbas abin da ka faɗi gaskiya ne, kuma babu wanda ya fi ni baƙin ciki a lokacin da aka raba ni da Alfila. Inda ba ku je kun ɗauko ta kun dawo min da ita ba, tabbas zan iya kamuwa da cutar ajali a koyaushe. Ko daga mafaɗin haka sai Awaisu ya dubi Gimbiya Humaira da Bawa Halub da kyau, sannan ya murmushi ya ce, an gaishe ku manyan jarumai, hakika kun sha gwagwarmaya tsakaninku da Sarki Shanzubul Azwas da Sarki Barusa. Na gamsu cewar kun cika manyan sadaukai a duniya, waɗanda har abada ba za a manta da tarihin sadaukantakarsu ba. Cikin matuƙar mamaki Humaira ta dubi Awaisu ta ce, yaya aka yi kasan irin gwagwarmayar da muka yi da su Shamzubul Azwas, alhali tsafinsu ya fi naka tasiri, ba za ka iya ganin al'amarinsu ba a cikin tsafinka? Ko da jin wannan tambaya sai Sadauki Awaisu ya ɗan rikice ya kasa ba da amsa da wuri, amma sai ya ɗan wayance ya ce, ai Alfila ce ta bani labarin duk abin da ya faru a gare ku. Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub suka ɗan yi murmushi, ita kuwa sai ta tsuke fuska domin ko kaɗan bata ji ta aminta da Awaisu ba. Awaisu ya dube su gaba ɗaya cikin far'a ya ce, yanzu sai ku zo mu shiga cikin gari domin mu je gidana ku zauna ku huta ku ci abinci. Ba tare da gaddaman komai ba kuwa su Humaira suka bi Sadauki Awaisu da Alfila ya zuwa cikin garin. Sai da suka yi 'yar tafiya mai ɗan tsawo sannan suka iso gidan Sadauki Awaisu. Da zuwa masu gadi suka buɗe masu ƙofa suka shiga ciki.
Shigar su ke da wuya sai ga kuyangi maza da mata sun tarbe su da lale marhaban, suka yi masu rakiya har zuwa babban turakar gidan. Daga nan kuma sai Awaisu ya umarci wani hadimi da ya je nuna wa Humaira nata ɗakin daban. Sarki Sahibul Khair da Bawa Halum ma sai aka kai su nasu ɗakin daban. Kuma aka umarci kuyangi da su shirya abinci na musamman ga baƙi. Lokacin da aka kai Humaira ɗakin ta aka tafi aka barta ita kaɗai, sai ta rufe ƙofar ɗakin sannan ta shiga kewaye. Ta je ta yi arwalla ta gabatar da sallah. A lokacin ne ta tuno da Alfila, ta ce a ranta, Allah ya sa dai Alfila ba ta shagala ba da barin yin sallah bisa ga farin cikin saduwa da mahaifinta. Ko da ayyana haka sai Humaira ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, nan take hankalinta ya dugunzuma, ta tuno da irin tambayar ta yi wa Awaisu a ɗazu ya rabarbace ya kasa ba ta amsa da wuri. Nan take ta ji bata aminta da Awaisu ba a cikin ranta, ta fara wasu wasi a zuciyarta tana mai cewa, anya kuwa wannan Awaisun ne ainihin mahaifin Alfila? Ni kan ba zan saki jiki da shi ba har zuwa lokacin rabuwarmu. Gama ayyana haka ke da wuya sai Humaira ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa. Al'amarin da ya fusata ta kenan, ta ce a ranta, me za a yi da irin wannan al'adar banza ta kafirai, sai da ƙwanƙwasa maka ƙofa, ba za a yi maka sallama irin ta addinin musulunci ba. Kawai sai ta buɗe baki ta ce shigo. Ko da ƙofar ta buɗe sai ta yi arba da wani kyakkyawan saurayi mai tsananin kyawu. Tun da Humaira ta zo duniya ba ta taɓa ganin ɗa namiji mai kyawunsa ba. Saurayin ya ci ado na gaban kwatance cikin sutura mai tsadar gaske wacce ta fi ƙarfin ƙaramin sarki. Saurayin na ɗauke da farantin abinci na ƙasaita iri-iri gami da ababen sha dangin su ruwan inibi da ruwan haɗaɗɗun tatacciyar sauran itatuwa. Ƙamshinsu ya cika ɗakin gaba ɗaya. Ko da Humaira ta yi arba da wannan saurayi sai zuciyarta ta buga da ƙarfi a karo na biyu. Nan take ta yi halala a cikin zuciyarta ta nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Nan take kuwa ta ji ta tsani saurayin kuma ta tsani abincin da ya kawo. Yayin da saurayin ya ajiye farantin abincin bisa wani tebur da ke dab da Humaira, sai ya tsugunna ya ɗauki tambulan na ruwan inibi zai zuba a kofi da nufin ya miƙa mata domin ya burge ta. Ko kallonsa ba ta yi ba ta daka masa tsawa ta ce, ba na buƙatar ka yi mini komai, kuma kai sauri ka ɓace min da gani. Cikin rawar jiki saurayin ya miƙe zumbur ya fice daga cikin ɗakin. Bai zame ko ina ba sai wannan babban turaka ta gidan, inda ya iske Alfila da Awaisu zaune sun yi jugun babu mai cewa uffan. Cikin girmamawa saurayin ya durƙusa a gaban Awaisu sai ya rikide ya zama wani baƙin aljani mai matuƙar muni da ban tsoro. Awaisu ya dubi aljanin ya ce, menene labari ya kai Zarmalu? Aljani Zarmalu ya dukar da kansa cikin alamun tsoro da fargaba ya ce, ya shugabana, ai ko kaɗan Humaira bata saurare ni ba, ko roni ma ta yi. Kuma sa'ad da na matsa dab da ita sai na ji kamar an tsoma ni cikin tafasasshen ruwa, ba shiri na fito daga cikin ɗakin. Ko da jin haka sai baƙin ciki ya lulluɓe Awaisu, ita kuwa Alfila sai ta cika da farin ciki. Awaisu ya sake duban aljani Zarmalu ya ce, yaya batun sarki Sahibul Khair da bawansa Halib kuma? Ko da jin wannan tambaya sai Zarmalu ya yi murmushi ya ce, ai waɗannan tuni mun fara samun nasara a kansu, domin tuni sun ci abincin da muka basu har sun bingire da bacci. Awaisu ya murmushi ya ce, da kyau Zarmalu, aikin kana kyau, lallai a daren yau zan hallaka sarki Sahibul Khair da bawansa Halib. Ita kuwa Humaira kafin daren yayi lallai za mu sake jarraba wani tuggun a kanta domin mu samu lagonta. Kai sani cewa ita musulma ce, tana da ƙarfin tsari irin nasu a jikinta, sai mun yi da gaske. Zarmalu ya yi ajiyar zuciya ya ce, ai ni dai kan tafi ƙarfi na ya shugabana, ba zan iya sake tunkarar ta ba, sai dai ke da kanki ki san hanyar da zaki ɓillo mata. Da jin haka sai Awaisu ya bushe da dariya ya ce, ai babu mai tarar zaki sai dan uwansa zaki, ka bar ni da ita, lallai a daren yau zan ga ta kafin wayewar gari. Tashi ka tafi, na sallame ka. Ko daga mafaɗin haka sai aljani Zarmalu ya daidaice tamkar 'ya'yan ƙwayar zarra, sannan ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa a wajen ba. Ɓacewarsa ke da wuya sai Awaisu ya dubi Alfila ya tuntsire da dariya, sannan ya haɗa fuska ya ce, na gama da abokan tafiyar ki biyu, saura ɗaya kacal. Ina mai daɗa yi maki tuni da cewar idan kika kuskura kika yi wani abu ba daidai ba, lallai za ki yi arba da gawar mahaifinki a koyaushe. Ko da jin wannan batu sai idanun Alfila suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye, hawayen takaici da baƙin ciki. A lamarin Gimbiya Humaira kuwa, bayan ta kori wannan kyakkyawan saurayi daga cikin ɗakinta, sai ta ƙi cin wannan abinci da ya kawo mata na alfarma. Duk da cewar kuwa tana jin yunwa da ƙishin ruwa. Kawai sai ta buɗe jakarta ta ɗauko ragowar wani gasasshen nama na daga cikin guzurinta na tafiya, ta ci kuma ta ɗaga battar ruwa ta sha, sannan ta yi godiya ga Allah. Kammala cin abincin ke da wuya sai ta ji babu abin da take so sama da ganin abokan tafiyarta, gashi bata san ɗakin da aka kai su ba. Kawai sai ta miƙe tsaye ta fara tafiya ba tare da fargaba komai ba, ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fita, ta janyo ƙofar ta rufe, sannan ta ci gaba da tafiya a cikin gidan, ta shiga wannan lungun ta faɗa wancan saƙon, tana leƙa kowane ɗaki.
Bisa mamaki sai Humaira ta ga Allah ya makantar da dukkanin barorin gidan da hadimai, san ba sa ganinta, kuma gashi ta gabansu take wucewa, wani lokacin ma ta tsakiyarsu take ratsawa har tana bangazar kafaɗunsu, amma ko alamunta ba sa ji bare su ganta. Haka dai Humaira ta ci gaba da leƙa ɗakuna daban-daban har ta shiga ɗakin da Sarki Sahibul Khairi suke. Ta shigar ta cikin ɗakin sai ta iske su a kwance tamkar gawawwaki, ko numfashin kirki ba sa yi. Cikin ruɗewa da tashin hankali ta ruga kansu ta tsuguna, kawai sai ta fara karanta addu'o'i na musamman tana tofa musu. Cikin daƙiƙa kaɗan suka farka tare da masu jan dogon numfashi a lokaci guda, kuma a firgice suka miƙe zaune zumbur suna zara idanu. Al'amarin da ya baiwa Humaira dariya kenan, bata san sa'ad da ta ɗan dara ba. Cikin ruɗewa Sarki Sahibul Khairi ya dube ta ya ce, "Ya kima abociya kyau da jarumta, menene ya faru gare mu?" Sa'ad da Humaira ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ni dai ina zaune a cikin ɗakina ni kaɗai, sai ga wani saurayi mai tsananin kyau irin wanda ban taɓa gani ba ko a mafarki da labarai ya shigo mini ɗauke da abinci na alfarma. Ina ganin sa sai tsikar jikina ta tashi, na ji ban aminta da shi ba, don haka sai na daka masa tsawa na kore shi daga cikin ɗakin. Yana fita sai na ji ba ni da sauran sukuni face na ganku domin na san halin da kuke ciki. Saboda haka sai na kama karanta waɗansu addu'o'i cikin zuciyata, sannan na fito daga cikin ɗakina na yi ta dube-dube da leƙe-leƙe har na shigo nan. Ubangiji na bai baiwa kowa ikon ganina ba. Ina shigowa ne na iske ku a kwance tamkar gawawwaki, ko numfashin kirki ba kwa yi. Cikin hanzari na karanta wata addu'a daban na tofa maku. Faruwar hakan ke da wuya sai na ga kun farka firgit a cikin ɗimauta tamkar waɗanda suka yi dogon suma. Lallai abincin da aka baku kuka ci an sa banjo mai ƙarfi a cikinsa, saboda haka ni dai ko kaɗan ban aminta da wannan Awaisu ba a matsayin mahaifin Alfila." Sa'ad da Humaira ta zauna a zancenta sai Sarki Sahibul Khairi da Ba Halib suka yi ajiyar zuciya a tare suka jinjina al'amarin. Sannan Sarki Sahibul Khairi ya dubi Humaira cikin alamar kariyar zuciya ya ce, "Ya ke abociya kyau da jarumta, hakika kin ceci rayuwata har sau uku kenan. Lallai kina bi na bashin da bana da zan iya biya, amma ina fatan na samu damar biyan ki wannan bashi ko da sau ɗaya ne kafin mu rabu. Yanzu dai menene abin da ya kamace mu da yi?" Humaira ta ja dogon numfashi ta ce, "Ya zama dole mu yi bincike mu tabbatar da cewa wannan Awaisun shine ainihin mahaifin Alfila. Idan kuwa muka gane cewa ba shi bane, to fa dole ne ya ba mu Alfila mu nemi mahaifin nata na gaskiya mu damƙa ta a hannunsa. Ni fa abin da ya zaunar da ni kenan kawai a garin nan, saboda haka yanzu yanzu nan nake son mu tura a kirawo Alfila da mahaifin nata domin mu tantance komai." Kafa Humaira ta gama rufe bakinta sai suka ji an kwankwasa ƙofar ɗakin. Cikin haɗin baki suka ce, "Shigo." Nan take aka turo ƙofar, sai ga bakin bawa ya shigo fuskarsa cike da annuri. Bawan ya rusuna a gare su gaba ɗaya ya ce, "Ya ku waɗannan manyan baƙi masu daraja, ku sani cewa mai girma sarkin yaƙi ne ya turo ni na yi maku jagora ya zuwa can filin shaƙatawa domin ya ganawa ta musamman da ku." Ko da jin wannan batu sai Humaira ta fara miƙewa tana mai gyara takobinta da ke ɗaure a ƙugunta, ta ce, "Maje zuwa ya babban hadimi." Ko daga nan haka sai Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halif su ma suka miƙe tsaye da hanzari. Nan take kuwa baƙin bawan ya juya ya fita daga cikin ɗakin ya nufi wani ɓangare daban na gidan. Su Humaira na biye da shi. Haka dai suka ci gaba da tafiya cikin harabar gidan, su kutsa nan su fita can, kamar tafiyar ba za ta ƙare ba. Babu abin da ya ɗaure wasu Humaira kai face gani yadda suke shiga saƙo-saƙo, lungu-lungu, tafiyar na ta ƙara tsawo kamar ba za su je inda suka nufa ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka tsinci kansu a cikin ainihin gidan sarautar birnin, kuma a tsakiyar fada zaune a kan karagar mulki sarkin yaƙi Awaisu ne ya yi gagarumin shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban sha'awa. Da isowar su Humaira cikin fadar suka ga dakarun yaƙi na aljanu da na bil'adama masu yawan tsiya ba adadi sun yi masu ƙawanya. Tun da Sarki Sahibul Khairi yake gumurzu da gwagwarmaya bai taɓa ganin dakaru masu matuƙar ban tsoro ba irin waɗannan, domin girmansu ya wuce misali. Makaman yaƙin da suke riƙe da su kuwa wani kalar ma ko a tunani ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa kawo shi ba. Ko da su Humaira suka ga waɗannan dakaru sun yi masu ƙawanya, sai duk su ukun suka zara takobinsu suka haɗa bayansu a tsakiya, ma'ana kowannen su ya dubi fuska guda, ya zama na cewa sun haɗe jikinsu a tsakiya, suna nazarin ta ɓangaren da za a fara kawo masu farmaki. Kawai sai Humaira ta ji jikin Sarki Sahibul Khairi da na Bawa Haluf ya kama karkarwa, kai da gani ka san cewa tsorace suke aino. Ko da fahimtar hakan sai Humaira ta daka wasu tsawa ta ce, "Ya ku abokan tafiya, ku saki jikinku ku daina shakkar komai, da izinin Ubangiji na babu abin da zai sami ɗayanku. Tabbas mun faɗo cikin tarkon abokan gaba, kuma ta kowane hali sai mun fita. Ya kai Sarki Sahibul Khairi, shin ka manta da duk irin Haɗarurrukan da ka shiga a baya, ka sha baƙar wahala tamkar ranka zai salwanta, amma sai gashi duka ka tsira. Ai mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Kafin Humaira ta gama rufe bakinta sai suka ji sarkin yaƙi Awaisu ya kece da dariyar mugunta. Kawai sai ya miƙe tsaye daga kan karagar mulki yana mai sauya kamanninsa ya zuwa ainihin siffar Gimbiya Shukura, matar Sarki Barusa. Ko daga nan haka sai Humaira da su Sarki Sahibul Khair suka shiga da tsananin mamaki. Sarki Sahibul Khair ya ajiye zuciya ya ce, "Haba, ni fa na ji a jikina sai da na gaisa da ke na kama hannunki, tabbas ba hannun namiji na kama ba, hannun mace ne. Ashe ke ce kika yaudare mu, ya aka kika riga mu zuwa wannan gari har kika yi muna wannan mugun tanadi, kuma yanzu ina Alfila da mahaifinta?" Ko da jin wannan tambaya sai Shukura ta bushe da dariyar mugunta, sannan ta ce, "Ai a halin yanzu tuni yariya Alfila an yi tafiyar kwana 40 da ita a sararin samaniya, an tafi da ita can inda ba ku isa ku je ba har abada. Na so na samu damar hallaka ku cikin ruwan sanyi ba tare da kun ankara ba, amma sai wannan hatsabibiyar Humaira ta gano dukkan makirci na. To idan kun san wata ba ku san wata ba, lallai idan hagu ta ƙi sai ya koma dama. A yau dai kuma a yanzu ban ga ta yadda za ku iya tsira ba daga sharri na. Ban ga wanda daga cikinku ya isa ya hana ni zama sarkin sarakunan duniya ba." Taɓijan ta ƙara da cewa, "Sai na fi dukkanin sarakunan duniya matsayi, mulki da arziki. Mutane da aljanu duk sai sun zama a ƙarƙashin iko na, ya zama na cewa ina sarrafa duniyar nan ga baki ɗayanta a kan tafin hannuna. Batun Awaisu da sarkin wannan gari kuwa duk suna cikin mugun hali na tsakanin rai da mutuwa. Sai hukuncin da na yanke masu, idan na so su rayu za su rayu, idan na so kuma su hallaka a cikin 'yan daƙiƙu zan kashe su." Kafin Gimbiya Shukura ta rufe bakinta sai Humaira ta daka mata tsawa ta ce, "Ke tsohuwar munafukar Allah, algunguma maciya amanar mijinta. Ki sani cewa ba a yi duniyan nan domin ku kaɗai ba, batattu ma'abota shirka, da izinin Ubangiji ba za ki cika wannan mugun buri naki ba." Cikin tsananin fushi Shukura ta tare numfashin Humaira ta ce, "Ai shi kenan, ga fili ga mai doki, sai na ga wanda ya isa ya hana ni ida abin da na soma." Nan take Shukura ta daka wa waɗannan samudawan dakaru nata tsawa tana mai umartar su da su afka wa su Humaira. Ai kuwa sai dakarun suka zara makamansu suka yi ca a kansu, aka raguntsume da azababben yaƙi a tsakiyar fadar. Shukura ta koma kan karagar mulki ta zauna tana mai harda ƙafa cikin nishaɗi da zuba ido kawai ta ga yadda ƙarshen wannan yaƙi zai kasance. Haka dai wuri ya gama ya mutsewa, ƙara ƙarafa ne kawai ke cika dodon kunni gami da ihun mazaje. Dakarun suka lullaɓe su Humaira suka yanyame su tamkar an ajiye ƙwayar hatsi guda ɗaya a tsakiyar miliyoyin tururuwa. Duk inda Humaira da Sarki Sahibul Khair suka durfafa sai dai kaga suna tarwatsa dakaru, suna ragargaza su, suna zubewa ƙasa. Amma abin haushi shine dakarun ba sa mutuwa, duk wanda ya faɗi ƙasa ko da kuwa an daddatsa shi ya yi filla-filla sai kaga komai na jikinsa ya koma ya haɗe, tamkar ba a taɓa daddatsa shi ba, sannan ya miƙe zumbur ya ci gaba da fafatawa. Al'amarin da ya matuƙar dugun zuma hankalin su Sarki Sahibul Khairi kenan, domin sun fahimci cewa waɗannan dakaru ba sa gajiya, kuma muddin aka samu tsawon lokaci ana wannan fafatawa a haka tabbas za su iya gajiya har dakarun su samu lagonsu. To duba da lokaci masu sauraro, a daidai nan za mu dakata, sai a shiri na gaba in Allah yadda za ku ji mu ɗauke da ci gaban karatun wannan littafi na Sarkin Sarakai, littafi na 5. To sai dai ku sani za ku yi sauraron wannan littafi tun daga farko har zuwa inda muka tsaya a kan shafinmu na YouTube wato YMB Hausa TV. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe ta yadda zarar mun ɗaura sabon shirinmu za ku samu.
Yau ma a nan za mu kwana a cikin karatun littafin Sarkin Sarakai wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari ya karanto. Ni da na gabatar Maryam Haruna Muhammad a madadin hukumar gidan rediyon Landmark da ta ba da daman kawo maku wannan shirin, muke cewa mu haɗu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya.